بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
اللهم صل على سيد الأولين، اللهم صل على سيد العابدين، اللهم صل على سيد الزاهدين، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وأهل بيته وأنصاره وأشيائه وعلينا معكم أجمعين. هذه هدية مني إليك يا رسول الله. اللهم اجعل صلاتنا حجابا من عذاب النار وسببا للإباحة دار القرار، إنك أنت العزيز الغفار. اللهم جب دعوتي هذا بحرمة آدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى ومحمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا، ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا نادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وأتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم على النور المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وآله الغر الميامين وصحابته الأكرمين ومن والاهم بإحسان ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Allah madaukin sarki yana muna bayani abubuwan da suke faruwa saboda na gaba wato su zama ido ga na baya. To shi na Allah ba mu labari ya ce, wa ƙalal mala'u, wato manya-manyan tawaga ko kuma ministoci na mutane ne, sai sun ka ce, suka ce, allazina kafaru, waɗanda suka kahirta, min qaumihi, daga cikin mutane ne, wa humul ashraf, su ne maɗaukaka cikin mutanen nashi. Suka ce, ma naraka, ai mu ba mu ganinka, illa basharan mislana, sai muna kallon ka mutum irin mu, baka da wani fifiko ko bambanci da mu. Wala fallalaka alaina, ba biyayya. Wa ma naraka taba'aka, haka ma masu biyarka ba mu ganin su, illal ladzina hum araziluna, sai kaskantattu su ne muka gani tare da kai. Asabilana kalhakati, tamkar waɗanda suke sassaƙa, suna sassaƙar turame, wal asabidati, da kuma dukawa masu jima fata.
Musu ina muka gani cikin mutane biye da kai, ba masu sana'ar kirki ba. Badiyar ra'ayi su ne waɗanda suke ba su da wani ra'ayi, bil hamzati wa tarkihi a ibtida'a min gairi tafakkurin fika, wa nasbuhu ala zarfi, ay waqatu hudusin, ay waqatu hudusin, ay lokacin faruwa, aw awwala ra'ayihin, farkon ra'ayi. Wa ma nara lakum, kuma mun ba mu ga kuna da wani fifiko alaina gare min fallin na hiyayya, wa tastahiquna, balantana ku cincimta bihil ittiba'a, biyayya bi minna da gare mu zuwa gare ku. Ba mu ga kun hihi kun wani fifiko namu wanda kuka ɗara mu wanda zai samu mu bi ku, ba mu gani ba. Bal nazunnukum, muna kai zaton kuma kazibi na makaryata kuke, cewa ku Allah aiko ku, muna ganin makaryata ne. Fi da'awa risala, cikin da'awar ku ta cewa ku annabawa ne, an aiko ku, adari ju qaumahu, kuna son ku lankahe mutane fil ma'ahu hil khidabi, a cikin magana. Qala, sai ce, ya qaumi, ya ku mutane na, ara'aytum, ku bani labari, akhbiruni, ku labarta mi, in kuntu, in na kasance, ala bayyinatin, na zo da hujja, bayanan, bayani, min rabbi, daga Ubangiji na, wa atani rahmatan, ya bani annabta akan haka, min indihi, daga wuri ne, duk da haka kuna shakuna. Wa amiyat khafiyat alaikum, khafiyat ya boyu alaikum gare ku, fi qira'atin bi tashdidi, ay bi tashdidi wal bina'i lil maf'ul, anulzimukumuha, ay anujib ana jibirakum ala qubuliha, shin kuna cilasta mu bisa ga sai mun karɓa? Wa antum laha karihuna, wa antum kuko laha karihuna, kuna masu kiyayya. La naqdiru ala zalika, ba mu samu iko mu ce dole sai kun karɓa mu cilastar da ku, iyakanmu masu haɗi muke, kuko masu karɓa kuke in kun karɓa. Wa ma alaina illa albalagu wa alaina alhisab, iyakanmu isuwa, shi ku Allah shi zai muku hisabi. Wa ya qaumi.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم، إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
To, ya ce min nan, wa ya qaumi, ya ku mutane na, la as'alukum alaihi, bani tambaya ku alaihi bisa ga ida sako ku bani wani haraji, ala tabligin risala, bisa ga ida manzanci, ban cewa ku bani malan wata dukiya tu'dinihi da za ku bani, in ma ajariya, in ma dai biya na sawabi, to wannan biya illa alallah, ina bisa ga Allah wanda ya turo ni. Wa ma ana bi daridil lazina amanu, wa ma ana, ban kasance, bi daridil lazina amanu, ina mai korewan waɗannan suka yi imani da attadin don saboda ku, kama amartumuni, kamar yadda kun ka umurta in kore waɗanda kaskantattu da attare da ni, to in kun ka ko ni kore sai ku ko ku bi ni, to bai kasance ina yin haka ba. Innahum mulaqu rabbihim, masu haɗuwa na da Ubangiji, bil ba'as, da tashin kiyama, wa yujazi, Allah na saka ma kowa da abin da yayi, wa ya akhuzahun wa ya khuzal lahum, sai shi kamma mimman zalamahum, daga wanda ya zalunci, wa daradahum, da sai shi kore waɗanda mimman zalamahum, daga waɗanda suka yi zalunci, wa daradahum, suka kore su. Wato waɗanda da nake tare su, in kun ka kore su, to Allah zai kama ku, tunda ku ba bin za ku yi ba, kuma kun kore su. Walakin ni arakum, sai dai ni ina ganin ku qauman tajhaluna, kun jahilci abin da aka gaba na lahira, aqibata amrikum, Shi ya jawo wanga abu ƙarkon inda za ana shi ya kawo kuna waɗanga maganganu. To wannan abu shi jahilcin abin da aka gaba ne. Shi mutum al'insanu adu ma jahila, mutum yana maƙiyin abin da ya jahilta. In bai san abu ba to shi kenan. Amma ga ƙa'ida don mutum ya ta biɗa bai samu ba, duk bai cewa ba a samu. Bai cewa ba don ya ta bai samu ba a samu. To saboda haka wa ya qaumi man yansuruni.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتم أفلا تذكرون.
Ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, in ni kore an ga man yansuruni, wani yana zai taimako na, ya muna ani min Allah, in je lahira zai hana Allah ai azabahu, yi min azaba in darattuhum, in na kore su. Kun ce in kore an ga makaskata ku to ku zauna da ni. To yanzu in na kore wane na wanda shi in ni kore nan wane na zai kare ni ga Allah, tunda ba haka ya ce ba, babu. Ai la nasira li, ni na san ban da wani mataimaki. Lahira ba irin duniya bace. Duk wani wanda ka gani shina wani barazana ko shina lahira ko son gani ba kai kaɗan nan daga cikinsu. Saboda haka ita lahira ba irin duniya bace. Magana ma baka isa baka dama ka yi ta ba lahira, sai Allah ya izini. Wala yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawab. Ba wanda za a bari ya magana sai wanda Allah ya izini yi magana abin da za ka haɗi, to balantana ma ka haɗi. To saboda haka ni ban da wani mataimaki in kore waɗanga wanda yake zai taimake ni shi hana Allah shi mini azaba, banda. Afala fahal tazakkaruna, yalla ba ku astuwa da wannan abu. Bi idgami ta'i saniya fil asali, ta'in guda biyu ne, amma ta biyu din sai aka mai da ita shadda aka daura ta kan wannan zal. Afala tata zakkaruna yake, to amma aka mai shi afala tazakkaruna, tazakkaruna. To shine yake so ya faɗa ma aifi zali tattaizuna. Kuma bayan wannan wala aqulu lakum.
ولا أقول لكم إني خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Bayan haka nan kuma wala aqulu lakum, ban faɗa gare ku in ce indi khaza'inullah, sto na Allah inda taskoki ne suke bani cewa kuma yana wurina, don ku yadda da abin da nika wai. Wala inni a'lamul gaiba, kuma ban ce muku ni na san abin da a gaibi don ku yadda da ni. Wala aqulu inni malak, ni bani ce muku kuma ni mala'iki ne, ni mutum ne. Bal ana basharun mislukum, ni mutum nike irin ku, bambanci na da ku sai da an aiko ni, ni ina da wahayi. Wala aqulu, kuma ban cewa lillazina tasdari, ga waɗanda kuka walakanta, ta hata qirru kuka walakanta ayunukum idanun suna walakantar da su, lan yutiyahumullahu khaira, don Allah bai ba su dukiya ba. Allahu a'lam, Allah shine masani bima fi anfusihim, da abin da yake cikin zukatan qulubuhum, zukatansu. Inni izan in qulta zalika, in dai na faɗi haka, to inni izan, ni lokacin na nima lamina zalimina, ina cikin azzalumai. Don azzulmu wal ushay'in fi ghairi mahalliha, abin da azzalunci ka aza abu inda ba wuri ne ba. To in ni haka ni ma to na ɗauki abu na aza inda ba, don haka ni ma lamina zalimina, ina cikin azzalumai. To shi kuma zalunci wanda duk yayi shi, Allah ya faɗa ya ce zai mai azaba. Duk kai zalunci Allah zai ma azaba. To saboda haka kada kai zalunci. Abubuwa da yawa inda suke nuna idan mutum ya yi zalunci Duniya ma an faɗa cewa tana dawwama da adalci ga wanda a kahiri, amma ba ta dawwama ga wanda an musulmi yana zalunci. Haka hadisi ya faɗa, a duniya tadumu bil kubri wala tadumu bil zulmi. Duniya tana dawwama bil kubri da kahirci, amma kana adalci ciki. Wala tadumu bil zulmi, ba ta dawwama da zalunci kuma kana musulmi, a ba ta yi. Tun can wurin rabawa an raba duniya, mutum biyu sun ka riƙa ta musulmai, mutum biyu sun ka riƙa ta kafirai, duka suka mallaki mafitar rana zuwa wurin faɗuwarta. Mulukul arli arba'atu, muminani wa kafirani. Haka annabi ya faɗa cewa mulukul arli, waɗanda suka mallaki ƙasa duka mafitar rana har zuwa wurin faɗuwarta, arba'atun, mutum huɗu ne, ba waɗanda suka yi mulki ciki ba, waɗanda suka mallaki ƙasa gaba ɗai. Muminani, muminai guda biyu, shine Sulaimana da kuma Zulƙarnaini al-Askandar Rumiyu. Wayanga su ne suka mallaki duniya duka. Zulƙarnaini mutumin Rum ne, Italiya. Shi kuma Sulaimana mutumin Falasɗin ne, su ne musulman. To kafirai kuma guda biyu, kafirani, kafirai guda biyu. Kafiri na farko shine Buhuta Nasar, shine wanda ya mallaki duniya. Na biyu kuma shine Shaddadu ɗan Adiya. Wayanga su ne suka mallake ta. Amma wanda suka yi mulki cikinta suka cika gaba, to su ne su Fir'auna. Allah ya ce, ala inna fir'auna ala fil ardi innahu kana minal musrafina. Duk dai gashi na Allah ya faɗa ya abin da yake Fir'auna. Amma dai wanda suka mallake ta lokacin su babu abin da suka cewa hizan bai yiwu ba, gabaci har zuwa yammaci. Shi ko Fir'auna kaji ko ga faɗi na ce alaysa li mulku Misra wa hazihi al anharu tajri. Haka ya faɗi, alaysa li mulku Misra, an ce gari 12,000 ne a ƙarƙashi ne. To suna duk abin da yake ciki. To waɗanda su ko duka mahitar rana har zuwa wurin faɗuwarta. To shine wannan. To shine ya ce labina ya ƙalu ya Nuhu.
قالوا يا نوح قد جدلتنا فأكثرت جدالنا فأتينا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Ƙalu, sai suka ce, ya Nuhu, ya kai Nuhu, ba ko ya nabiyallahi ba, babu wani girmamawa. Qad jadaltana, ka cika jidali da mu na husuma, khasamtana, ka ta husuma da mu, fa akasarta jidalana, ka yawaita jidali da mu. To mun kibin abin da haka so, fatina bi mata iduna, abin da an kai ma alƙawali na in ba mu bi ka ba ana to mana, to ka to mana da shi. Bihi min al'azabi, na azaba, in kunta min as-sadiqina, in ka zama mai gaskiya cikin abin da aka waɗi hihi. Qala.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Qala, ya ce inna ma yatikum billah, mai zakuwa muku da wannan abu Allahu, shine Allah, ba ni ba. In sha'a, in ya so, ta'ajiluhu lakum, gaggauta sai gaggauta yanzu. Wa in fa inna amruhu, al'amarin duka ilaihi na wuri ne, la ilayya, ba abin da a gehe wuri na. Wa ma antum bi mu'jizina, ku ba ku kasance kuna iya gajiyar da Allah ba. Fa'itina Allah, ba ku zan kuna kucce ma Allah ba. Wala yanfa'ukum nusihi.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم، إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Wala yanfa'ukum nusihi, Wagga nasiha da nika yi muku ba ta amfani ku. In arattum, in kun yi an ansaha lakum, in arattu, ina ni an ansaha lakum, in yi nasiha gare ku, na san wala yanfa'ukum nusi, nasiha ta ba ta amfani. In kana Allahu yuridu, in Allah ya nuhi an yaga wuya kun ya halakar da ku, komai an kai ba ku karɓa sai halakar ta to ai igwa'ikum, halakawa, wa jawabu shar'i dalla alai wala yanfa'ukum nusi. Huwa rabbukum, shine ubangijin ku, wa ilaihi turja'una, kuma wuri ne na za a maida ku. Qala ta'ala.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي.
Ijrami.
قال أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Yace am bal ba haka nan ba, aya quluna, ai ku fara makkata, kahiran Makka suna cewa iftarahu, ikhtalaqa Muhammadu alquran, Muhammadu shi ya kaga alqur'ani. Qul ce in iftaraituhu, inni ni kaga shi, ba aito ba wahayi aka turo min shi ba, ku bar ni, wa alayya ijrami, zunubi na, wa alayya hina bisa garan na kagawa, ai ismi, zunubi na, ai uqubatahu, azaba da za a yi na zunubin nan hina bisa garan. Wa ana bari'un, ni dai na barranta, mimma tujrimuna, da abin da kuka waɗi na ɓanna, min ijramikum, na ɓanna kuwa ga fi nisbatil iftira'i, cikin jinginawan ƙaƙi ligaran. Wa uhiya ila Nuhi.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Yace mi? Wa uhiya, an yi wahayi ilayya garan in ila Nuhin, zuwa ga annabi Nuhu, annahu, cewa lan yumin, ba wanda zai yi imani, min qaumika, daga mutanenka, illa man qad amana, sai wanda ya yi imani. Wato aka waɗa mai ga mutane da ya samu, babu wani wanda zai koma shigowa fa. Wala tabta iskar ka samu damuwa, bima kanu yaf'aluna, da abin da suka aikata, mina shirki, daga shirka. Wata ruwaya an ce mutum 20, wata ruwaya an ce mutum 8, wata ruwaya an ce mutum 40. Shekara 950 yana kira, amma kuma waɗanda ya samu su wuce waɗanda mutanen ba. Allah kuma ya ce ba mai koma shiga, lan yumin, ba mai koma imani. To nan na ya ce to shi ko bari a yi bakan damiya kenan. Ya ce bari shi yi bakan dama ya addu'a. To aka ce amma ka hanka yi, ka je ka ƙiƙira jirganya, in ka yi jirganyan nan to sannan ka yi wannan addu'a. To sai je samu wannan icce na ausaju, ya zo ya ƙiƙira sai ya yi. To wannan iccen nan da ya ƙiƙira ɗin, to ita ta in sun zo sai su ta zolaya ta yi, annabin kenan an kuma ana sassaƙa. Ya ce to in taskharu minna wa inna naskharu minkum kama taskharun, in kun zolaye mu akwai ranar da za mu rama. Haka ya ci gaba da har ya ƙera jirgin ya ƙare. To wannan shine aka ba shi labari, aka ce kaka samu damuwa don an ci ba mai koma shiga. To shi ko sai ya addu'a, rabbi la tazar, Allah kar kai bari, alal arli, bisa gaban ƙasa, da yara ko yaro mai zaman gida, wanda saboda zama ne ƙarami in za a hita zuwa daji ko ne ana cewa ka a da shi. To Allah ko shi ka a bari kowanne yaron ƙarami. Innaka in tazarhum, in ka bar su yi lillu, za su batar da ibadaka bayanka, wala lidu, ba su haifa kowa illa fajiran, sai fajiri, kafaran, mai yawan kahirci. Don haka sai wannan addu'a, sai Allah ya sa sama ta saki ruwa, ƙasa ta saki ruwa, sai aka yi ruwan tuhana. To wannan shine aka ba da labari, wa ajaba Allah ta'ala, Allah karɓa du'a'ihi, addu'a ce. Wa qala, Allah ce mai wasna'al hulka.
واصنع الفلك بأعيننا.
Bi a'yunina, bi a'yunina kazan ka
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Wasna'il hulka, ka je ka ƙiƙira jirganya, As-safinata bi a'yunina, da kulawanmu, bi mar'aminna, da kulawa namu, wa hibzana, da tsarewa jirgan yadda kai cikin wurin aikinmu, wa wahayina, kuma za ka yi ta na da yin wahayinmu, umarninmu, amruna. Wala tukhadibni, kada ka yi magana da mu, fil ladzina zalamu, in kaga za mu halakar da waɗannan kafaru, waɗanda suka kahirta, kakkai rukan musu wani abu, tarki ihlakihin, ka ce a bar halaka su. Innahum, duka mutanen naka, mughraquna, za a rutsar da su duk duniya gaba ɗaya za ta yi kwandon. Wa yasna alhulka, sai ko je.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه ساخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Wa yasna alhulka, sai ta ci gaba da aikata jirganyar, hikayatu mali, ai wa kullama marra alaihi mala, manyan su ko sun ka biyo jama'a, min qaumihi sakhiru, sai su yi zolaya, minhu istihza'an bi, an koma kuma sassaka an ajewa manzancin. Qala in taskharu minna, ya ce in kun zolaye mu, wa inna naskharu minkum, wallahi mu ma za mu rama, kama taskharuna, kamar yadda kuka zolaye mu yanzu bayan duniya ta to an ruwa an halaka ku, za mu yi zolaye mu kun mu rama. Idza najawna, in an ka tsiratar da mu, wa garaqatum, ku ko an ka nutse ku, sai mu ce ina wa'annan su ko masu muna zolaya, ku hito ga mu, mun san ba ku na an gama da ku. To haka za mu yi muku, mu zolaye ku, mu ce ku hito. To ya ce shi na bayan an halaka ku za mu rama. To sai mi wasauha da sannu.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Wasauha, da sannu, ta'alamuna, kuna sani, man ɗin nan mausuliya ta maf'ulul ilmi, man yatihi azabu, wa azaba za ta zo mai, yukhzi, ta kunyata, ta kunyatar da shi, waya hilla, ta sauka, alaihi, gare, azabun muqim, azaba kuma dawwamamma, wanda take azabar lahira tana da farko na shiga amma ba ta da ƙarshe, har abada ne. Sannan ko yaushe azabar wata fauƙal azabi, wata na zakwa, wata na wucewa. Sannan kuma azabar Allah maɗaukin sarki ya ce babu mai fansa bale beli wannan azaba ta lahira. To kuna san da mu da ku wane na zai samu azabar dawwama? Hatta iza ja amru.
حتى إذا جاء أمرنا وفار حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
Hatta ɗin nan gaya ta lisani, har zuwa iza ja amruna, har al'amarin mu ya zo, bi ihlakihin, na halaka mutane annabi Nuhu. Wa farat tanur, at-tanur tanda, wa fara, sai ta fara bubbugarsuwa, lil khubbaz, wurin da ake suya, bil ma'i, sai zan wurin kuma yana bubbugar da ruwa. Kana ya zama zalika alamatan linu, mun faɗa mai shine alama ga annabi Nuhu. Duk lokacin da ka ga tanda ta fara bubbugar da ruwa, to shikenan. Qulna, mun ka ce, ahamil fiha, ka ɗauka, hissahinati min kulli zawjayn, ga kowane sinfi mata da miji, ai zakaran wa unsa, ai min kulli anwa'ihima, kowane nau'i, isnaini, kala biyu, zakaran wa unsa. Wa huwa maqulun fil qissati, ai ihshuru, ka tara, ihshir, mun tara, linuhin, ga annabi nu, asiba, dukan masu dagi, wa ɗaira, da tsuntsaye, wa gairihima, wasunsu, duk abin da ka gani duniya dai an ɗibi iri ne na an sa cikin jirgin nan. Waje ala ya laribu biyadihi, yana aza hannu ne, sai mu aza namiji hannun dama, in ya koma aza hannun hauni sai mu aza mai min nau'in ta mace. Haka an kai ta yi, da ya miƙa hannu ne a aza mai, mala'iku ka aza mai, sai sa cikin jirgin.
To duk abin da gani shine an ɗibi iri ne kenan. Wata yaduhu, hannu ne na afkuwa aliyumna alal zakari ga namijin abu, wal yusra, hannu hauni alal unsa ga mace. Da ya haka sai aza namiji na aza mace nan, mala'iku ka aza mai sai sa cikin jirgi. Haka ya tai an ka ɗibi irin abubuwa. Waya hamiluha hissahina wa ahlaka, Allah halakat ai zaujatahu, mata ta ha'ila, wa auladihi, da kuma sashen diyanai Kan'ana, illa man sabaqa alaihi alqawl ay minhum bil ihlaki, wa huwa zawjatahu wa waladahu Kan'ana, mata ta ita ce ha'ila da kuma Kan'an, bi khilafi da sauran sabanin diyanai saura ba a halaka su ba, Samu da Ham da Yafi su. Wa hamalahum, ya ɗauke su cikin jirgi, wa zaujatihin, da matayensu, as-salasa uku, su kan duk an tai da su, amma saura duk an halaka. Wa man amana, da dukkan wanda ya imani, ai wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka yi imani sai yan kaɗan. Ƙila kanu sittata rijal, an ce namiji shidda, wa nisa'uhum, da matansu. Duk shekarar ga 950 da ya yi, namiji shidda da matansu ɗaya an ka samu, 12 kenan. Wakila an ce jami'i man kana hissafina, duk dai wanda a cikin jirgin gaba ɗaya samanuna, mutum 80 ne. Nisbuhum rijalun, rabin su mazaje, wa nisbuhun nisa'u, rabin su mata, su ɗaina. Wa qalar kabu.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Wa qala Nuhu, annabi Nuhu ya ce irkabu, ku hau, fiha, ku shiga. Kowa ya shiga, ya ce bismillah. Wannan kalma majaraha shine gudanar jirgin, shine kika ta ta tasuwa ta yi ta hiya. Wa marsaha, kuma bismillah nan wa marsaha ita ce wurin tsayi ne, ma'ana ita aka faɗi kuma jirgin ya tsaya. Bismillah mujriha wa mursiha, wato tahiya ta da tsayi ne, duk kalmar nan na aka faɗi. Bi fatahi sini wa lammiha masdarani, ay jaraiha wa rususiha, gudana ta wa rususiha da tsayi ne, ay muntaha sairuha, yadda ake son tahiya ta. Inna rabbi, haka Ubangiji yake, lagahuru, gahuru ne, rahimu kuma rahimu ne, mai gahara mai yahuwa. Haisu lan yuhlikuna, lokacin da mu bai halaka mu, mu da kawo ga magana, don muna cikin tsatson kakanni da uwaye, da duk kowa mu an gama da mu, amma muna cikin tsatson tsatso mun shiga cikin jirgin. To wannan ya ce duka Allah mai gahara ne ya kawo haka. Wahiya tajari.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Wahiya, jirgin, tajari, tana tahiya, bihin, da duka mutanen da suke ciki, maujin, a cikin kunha, kal jibal, in ka gane kana cewa irin dutse, mayan duwatsu ne in ka ga jirgin, fil irtifa'i, wajen ɗaukaka, wal izami, da girma. Wa nada mu ko mun ka kira ya Nuhu, wa nada Nuhu, sai Nuhu ya kira ibnuhu, ɗanai Kan'ana, ya ga shi bai shigo jirgin ba. Wa kana fi ma'azali, yana cikin wani wuri da ya tsiralce ya koma ya hau wani tsibiri, an safina, gabarin shiga. Ya ce ya bunayir kab, ya kai ɗana, hau ma'ana tare da mu, wala takun, kakka zamo ma'al kafirina, tare da kahiri, da duk wanda bai hau jirgin kahiri ne kuma ana halaka shi. Ƙala, sai ɗan ya ce sa'awi ila jabalin.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Ƙala, sai ya ce sa'awi ila jabalin, baban na cewa hau jirgin ga kakka zama cikin kare, ce a'a, zan taru zuwa ga duci ga can, zan je wancan dutsen hau, ai ruwan ba su kai can. Ya ce ma uban ya asimuni, dutsen zai kare ni, Don ruwan ba su kawo nan. Yamna'uni min alma'i, zai hana ni tsullu ne, zai hana ruwan su kawo. Qala, uban ya ce, la asima yau, ayau babu tsira, min amrillah, daga al'amarin Allah, azabihi, azabati, illa lakin man rahima, sai wanda kaga ya shiga jirgin ga wanda Allah ya jin kai, wa huwa al-ma'sum, shi a abin tsarewa, amma ba wanda a bisa ga wani tsibiri ba. Ruwan duk sai sun game da na sama. Saboda haka qala ta'ala, Allah ya ce suna haɗin haka wa hala, sai ya giya ruwa ta sha makanci, bainahumal mauju, da ita da kunhon ruwa suka shiga tsakiya tsakanin uban da ɗan, suka bar magana. Wa kana, ɗan ya kasance, minal mughraqina, yana cikin abin nutsarwa. Wakila, mun ka ce.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا لقوم الظالمين.
Wakila, muna son duniyar ta halaka, mun ka ce ya arlu, ya ƙasa, ibla'i ma'aki, ki zubo ruwanki. Dama ita ƙasa abu uku ka shiga cikinta, abu uku ka zama ado bisa gare ta. Ita kuma sama'u abu uku ka shiga cikinta, abu uku kuma ka zama ado cikinta, kowanensu. Ita sama abu uku da ado Allah ya ƙawata ta, rana da wata da taurari, wayanga zama ado suke ga sama'u. Duk ranar da baka gane su ba, to za ka gabata da shawa, amma sun kai to ta shawa. Abu uku ɗin da ka shiga, aiki mai kyau da kalma mai kyau, mai an na uku kuma sannan ruhi mai kyau, suka shiga cikin sama. Ilaihi yas'adul kalimu ɗayyib, zuwa ga Allah na kalma mai kyau taka tashi, la ilaha illallah, to ana ɗaukar ta ilaihi. Sannan wal amalu salih, aiki na ƙwarai in mutum ana ɗauka shi, aiki ana ɗauka ta, an ɗauka ranar Litinin, to ba a sake ɗauka. Duk abin da ka yi Talata, Narba, ran Alhamis kuma a koma ɗauka. In an ɗauka ran Alhamis, to shikenan, abin da ka yi Juma'a, Asibit, Lahadi, ran Atani a koma ɗauka. Wato ana ɗauka ayyuka ran Litinin da ran Alhamis, ana ɗauka aiki mai kyau a tare shi. Haka kalma mai kyau da mun ka haɗi, in ka yi ta, ita kuma yas'adu, ita ka tashi da kanta. Yas'adu ilaihi kalimu ɗai, kalima daɗaɗa tana zuwa wurin Allah. Abu na uku shine rai na mumini wanda an na ƙwarai, in ya mutu an ka cire ran, ana taya da shi sama. To wa'anga abubuwa guda uku suka shiga sama. Su ko can uku da Allah ƙi gare ta su a ado ga sama, rana da wata da taurari. Ita ko ƙasa abu uku ka shiga cikinta. Abu uku ɗin nan su ne ruwa, sannan da iri, sannan da kuma gawa. Wa'anga abubuwa guda uku su aka sa cikinta, ruwa da iri da kuma gawa. Sannan abu uku suna zama ado gare ta. To wa'annan abubuwa guda uku suna aka yi ta maganganu a ce da ilmi da adalci da mina guda na uku. To wani wuri kuma sai an ka ce a duk abin da a bisa gare ta ado na, da garuruwa can, da ruwa da iri da garuruwa. To wani rukoci kuma sai a ce inna ma ja'alna ma alal ardi zinatan, duk abin da yake bisa gaban ƙasa ado ne ga ƙasa duka wannan. To shine wannan. To Allah ya ce ya arlu, ya ke ƙasa, ibla'i ma'aki, ibla'aki, bubbugar da ma'aki ruwanki, allazina ba'a, waɗanda suke bubbuga minki da gare ki, washurbatahu duna ma nazzala, ƙasa ki shanye duka abin da ke bubbugarsuwa banda abin da ya sauka. Bayan an halaka saman, an halaka duniya ta cika da ruwa, komi ya halaka, to sai an ka ba ƙasa umarni, ke san abin da ke sako na ruwa duk ki shanye naki, ko ɗigo guda kake yadda ki tsotsa na sama. To sai ƙasa ta shanye dukan ruwanta gaba ɗai. To waɗannan ruwan da sun ka sako na sama'u su kuma, don da an ce ƙasa ruwa, sama ke kuma ki zubo. To yanzu an halaka abin da aka son halaka, ruwan nan aka son a rabe, sai an ka ce to ƙasa ta san abin da ta sako, ta shanye ruwanta duka, Ko ɗigo guda wanda ba nata ba na sama'u kar ta sha, sai ta shanye duka ruwanta. To waɗannan ruwan da sun ka sauko sama su ko suna a ruwan gulabe da a bisa ga duniya yanzu na sama'u su ne. Saboda haka akwai manya guda huɗu, sannan kuma akwai waɗanda an ka sake kasa kashi 4,000: Saihunu, Jaihunu, Nilu, Furatu. Waɗanda su ne manyan gulabe. To wannan shi ne, don haka shi ne to mu ta yi. Eh? Wa ya sama'u, shi ne muka ce wa ya sama'u, ya ke sama ki zubo ruwanki, ya ƙasa ke ma ki zubo. To sai an ce mi? Eh? Wagilal ma'u. Wagilal ma'u. Eh? Wa sama'u uqli'i, ke ma wagila, ai wagilal ma'u, sai ruwa sai suka bubbuga, suka zuba, suka cika. Wa quliyal amru, sai Allah hukunta al'amari, ai tamma amru halaki qaumi Nuhi. Wannan shine al'amarin, cikan al'amarin mutanen annabi Nuhu. Wastawat, shi ko jirgin, waqafat safinati, ita jirgin ta tsaya alal Judi, bisa ga dutse nan da aka ce Judi, bil jazirati, can wani tsibiri na, ay bi qurbil wa mawasil. Wakila an ce bu'udan, nisanta, halakan, halaka ta tabbata lil qaumi zalimina, ga mutane azzalumai, alkafirina, kafirai. Wa nada Nuhu.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Wa nada Nuhu, sai annabi Nuhu ya kira rabbahu, Ubangiji ne. Wa qala, ya ce ya rabbi inna ibnani, dan ɗana Kan'ana, min ahali, yana cikin iyalina. Wa qad wa'adtani bi najatihin, kamin alƙawlin tsiras, wa inna wa'adaka alhaqu, kuma alƙawlinka ni na san gaskiya na, allazi la khalafa, babu saba fihi, wa anta ahkamul hakimina, kai ne yayyan masu yin hukunci, aye a alamuhun, mahi sanin su, wa adalahun, kuma kai ne mahi adalcin masu hukunci. Qala ta'ala, shi ko Allah ya ce ma annabi Nuhu, ya Nuhu.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Qala ta'ala, Allah madauki ya ce ya Nuhu, ya kai annabi Nuhu, innahu laysa min ahlika, wanga da kace ya shina cikin iyalin, kuma na ma alƙawarin tsiratar da waɗanda a iyalinka, to shi laysa min ahlika, bai cikin iyalinka, annaji na bai koko bai cikin iyalinka masu tsira, aw min ahli dinika, koko bai cikin mutanen addininka, kai dai ka haye shi amma bai cikin addininka. To saboda haka bai ma alƙawalin wanda yake azzalumi na ba, ko da ɗanka ne. Innahu ai su'ulaka, roƙonka, ai iya garan bi najati da tsira, amalun, shi wanga yana aiki gairi salin, ba aiki na gari ba. Wa innahu kafirun, in to ma hili Allah shi kahiri na, wala najata, babu tsira, lil kafirina, ga kahirai, na haɗa ma. Wa bi qira'atin bi kasr al mimi amalu fi'il wa nazbu ghairi wal lamiru li ibnihi. Wala tas'alana, kar ka roƙe ni, bit tajiji wa takfifi, ma laysa laka bihi ilmu, abin da baka da ilimi. Ni nisan ba musulmi na ba, aiki ne ba na ƙwarai na ba, shi yasa ni gama hita da wa'ancan ni halaka. Don haka min in ja'i ibnika inni a'izzuka an takuna min aljahilina. Sai ce Allah ina neman ka tsari kai in kasance cikin jahilai, ban san da baya cikin muminai ba. Bisu alika, da roƙonka da ni nice Allah ɗana ha, to wannan ban sani ba ne ya Ubangiji, malanta alam, abin da baka sanar da ni ba, sai yanzu da ka sanar da ni, ni san baya cikin iyana.
Ko ba cikin addini na. Qala rabbi.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, eh nana, qala rabbi inni a'udhu bika, ko Allah ya Ubangiji, ni ina neman tsari gare ka, min as'aluka, daga in sake roƙonka, ma laysa li bihi ilmu, duk abin da ban da ilimi kai ne, wa in lan taghfir li, wanga ma roƙon da ni in baka yahe min ba, ma farratni, abin da ni sakaci, wa tarhamni, in baka tausaya min kai jin kaina, akun, ni ma ina zama min al-khasirin, cikin masu hasara. Ila, sai Allah ya ce ya Nuhu.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
To ya roƙa sai aƙila, sai Allah ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, ahabit, ka sauko, anzil minas safina, ka sauko na yahi ma, bi salamin, ka sauko da aminci, bi salamatin au bi tahiyatin, ko har da gaisuwa tau, minna, da gare ni, wa barakatin, da albarkoki na, khairati, alkhairuri, alaika wa ala umamin, da kuma al'ummomi, min mamma aka wanda a cikin jirgin nan, fi sahina, ai min auladihin wa zuriyatihin, na ɗiyansu da zuriyan nan, wa humul mu'minuna, su ne muminai, wa umamun, da al'ummomin, bin rabbi min mamma aka wanda ta da kai, sanumatti uhum, za mu ji da su daɗi duniya, cikin duniya, summa yamassuhum minna azabun alim, sannan azaba ta shahe su mai raɗaɗi, lahira, can lahira, wa humul kufar, su ne kafirai. Ma'ana ka sauko da kai da duk abin da a cikin ɗiyan da ka ɗauko da zuri'ar da a cikin tsatsonsu, sai ko wanda ya kahirta, inda ka wanda ya kahirta zan ji da shi daɗi nan duniya, amma in ya koma lahira shi ko imai azaba. Amma suna tare da aminci. Tilka ay hazihi ayati.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك وما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. صدق الله العظيم.
Tilka ay hazihi ayati, wannan ayoyi, almutalamminatu, wa'anda sun ka kumshi qissata Nuhi, qissa annabi Nuhu. Ana ba annabi labari, an kace min amba'il gaibi, labarukan gaibi na, don baka tsaye wurin sadda abin ya faru. Ai akhbara ma gaba, labuburan abin da ya fakuna an ka gabare Nuhi, na Nuhu, ilaika, zuwa gare ka ya Muhammadu. Ma kunta, ba kasance ta alamuha, zaka san su in ba dan da aka baka labari, anta kai din, wala qaumaka, bale mutanenka waɗanda su ka kai ka karanta musu ka ba su labari, min qablu haza, ay min haza alqur'ani, in ba dan sauka wannan alqur'ani ba, to da baka jin abin da sun kai. Wasbir, ka yi hankuri. Wannan duk muna karanta mana don ka yi hankuri ala tabligi, bisa ga ka'i da saƙon da mun ka aiko, komi an ka faɗa ma ka yi hankuri, shine dalilin muka karanto abin da an kawo wa'ancan. Wa'aza, ka yi hankurin cutarwa, ƙaumaka, na mutanenka, kama sabara Nuhi, yadda annabi Nuhu ya yi hankuri da sauran annabawa, kai ma ka yi hankuri. Innal aqibata, ƙarko mai kyau, al mahmudata, ƙarkon da aka godiya, lil muttaqina, ina tare da masu attaqawa, masu jin tsoron Allah. Su ne wato ana faɗa mu annabi sallallahu alaihi wasallam abin da larabawan ga kai mai mutanen Makka, shi ya hankuri duka haka an kawa annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya yi hankuri da sauran annabawa, shi ma shi ya hankuri. Duka in mutum ya ce kira zai yi ko wa'azi zai yi, to sai ya hankuri waɗannan irin abubuwa, zai ta samun challenge da baƙaƙen maganganu. Shi dai mutum shi gode ma Allah bisa ga ni'imomi waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi, ga sunan ba su lisahuwa, kowace ni'ima zaman kanta take. Yanzu mutum ya kalla tarihin ƙissa Harunar Rashid, Basarake na an ka yi a lokacin Abbasiyawa an ka yi shi. Lokacin Abbasiyawa tsakani ne da lokacin manzo Allah ba a wuce mutum takwas sun ka riƙa ba sai zuwa gare Haruna Rashid, basarake na na ƙwarai. In kalli suwa daga manzo Allah, kasa Abubakar, kasa Umar, kasa Usman, kasa Ali, huɗu kenan. Kasa Muawiya, kasa Zidu, shidda kenan. Kasa Abdul Malik ibn Marwan, bakwai kenan. To sai ka sa shi. Kaga bai wuce mutum takwas ga riko ba, wa wuce manzo Allah. Amma basarake ne wanda yake yayi abubuwa. To amma tare da haka yana ta ya haɗu da wani bawan Allah, basarake ya haɗu da wani wali bawan Allah. Suka haɗu, sai ya ga Haruna Rashid ya ga shi wannan basarakin ya wuce, amma bai ce mai ƙara ba. Ya ce, halan baka gane ba, ana malikun fa, ni ho sarki ne. Ya ce, o anta malik, kai sarki yake? Ya ce, akai baka sani ba? Ya ce, a shi ne nika tambaya. Ce kai sarki ne? Ya ce sun haka hawa gen. Shi Haruna Rashid ya ce ma shi waliyin, in kana son ka san ni sarki ne, ka faɗi abin da duka kaso duniya, na ma alƙawari in baka 10 ɗin abin nan. Ya ce, a'a, ni in kana iyawa dai guda ni ka son kai mini. Ya ce mina, ya ce son nika duk zunubai na ka gafarta min su. Ya ce, a wannan ba aiki na na ba, ban iya wannan. Ya ce, to duniya kaka cewa in tambaye ka, wanda adda duniya ma ban tambaye ba Allah, bale kai in ce kai ka bani, kai da baka da ita. To sai suka yi ta kaura da shi na ta mai wa'azi. A sun haka fagen, to yanzu na ce kai min wa'azi, mi za kai? Ya ce, yanzu ga kofi nan na ruwa ka ɗauko za ka sha, yanzu ni ce ruwan nan baka shan su, sai duk abin da aka gare ka da bakin sarauta har abin da kan mallaka sai ka ba, sai sannan za ka shan ruwa. A ce sai ka ba sai za ka shan ruwa, za ka ibada sarauta? Ce wallahi komi na ba su, duka ina bashe su. Ya ce, to in ka sha ruwan kuma kana son ka hishe su, shi ko lokacin da aka son ka hishe su ba ka iya hishe su, amma aka ce ka ba su abin da dukkan mallaka sannan za ka samu ka je ka yadda ruwan, ma'ana ka yi fitsari, za ka ba su? Ce wallahi zan ba su. Wa'azin na ya kai mai shi ko yana sauran hiji wa'azi, bai san wa'azin ne ba. Wato abin da ka ba dama in ka sha ruwa, Allah ya baka dama ka sha ruwa, babu ni'ima da ta hita. Lokacin da kana son ka yi fitsari, ka je ka tsugunna ka yi fitsari, babu ni'imar da ta hita. Amma in kana gane sai ka te an riƙe tsarin ka kasa, kaka gane ni'ima ta shuna shi ka faɗa mai. To a ya ƙara gaba, ya zo bakin kasuwa, ga jiji bola, ga yaro almajiri ya yadda kwano ne ya yi barci bisa bola, sannan kuma laɓin cikin kasuwa, sannan kuma ga rana ta cin mai, amma duk ba ta hana mai kwana ba. Sai ya ce a yo kwana. An ka yo kwana, ya ce kaga wannan yaro? Ce, ya ce wallahi wanda ni'ima da ya samu, wallahi wannan ni'ima da ya samu, wallahi inda zan same ta ta duk abin da aka gara. Yanzu haka ni in zan yi kwana sai na ci na sha magani na mi, kuma kwanan ma sata na na zai yi. Amma ga hinan wannan rana da ta cin mai, ga cikin rana ba ta hana shi kwana ba, wagga ya kasuwa ba ta hana shi kwana ba, wannan ƙarfa da yake cikin su na bola kuma ba ta hana shi kwana ba. Wallahi wannan ni'ima babba ce. To duk wannan abubuwa suna mutum zai kalla shi gano ni'imomi ne babba, ba sai an ce ma an baka katafarin gida ko ka zan kai ne ka kana ta ana ma jiniya ko kaza ba. Duk mutane ɗaya ne. Duk lokacin da Allah baka hankali da lahiya ya kawo musulunci na uku ya sama ku, to wannan duk abin da zai biyo yana bayan wa'anga suna attahiyar da komi. To wannan abubuwa mutum ya kamata mutum shi gano yan ga abubuwa kuma shi yi amfani da su. Shine aka ce wata rana lokacin da yana son ya gano akwai yaron da aka gare, yaro ne ƙarami, amma wannan yaron ƙaramin Allah ya bashi yana adalci, yana kwatanta, ya yi manyan da suke tare, amma su kuma manyan suna ganin su ya kamata shi ba su kujerar ba yaron ba da nasu gani. Sai ce to bari ya gwada musu. Sai je sa an ka sau wake, sai an ka dafa wake, da an ka dafa sai an ka yadda wake an ka shanya ga rana, wake bushe ya zama busasshe ne bayan dahuwa. To sai to ya rarraba musu, sai a auna sa'i guda ko biyu a baka, je ka shuka, sannan ka inga wani na nashi ya kyau. Kowa auna bashi, sannan ka inga nawa ya kyau. Shikenan kowa dai ta shuka, tunda da hohi na babu tun cira gare ko ne yasa bai hito sai ko mu nemo ni ya sa a madadin. Da ya ta ya girma, wani ya da ya kwaso da harawa ya taho ya zube, An kai yake hakan ga sai ce wallahi takin Hausa ne samu. Wanga zai ce wallahi ni ko na gama hadda ma na Turawa. Ko ne ta ƙarshe shi ko yaro ya to babu komi hannu ne. To kai na kai ce to wallahi ni dai na sa bai hito ba, kuma shikenan bai hito kawai ne ta ba. To kun ga wannan shi an mai gaskiya da nika gada. Don wake nan ko an shuka ya bai hita. Saura kunci ya hito to ya nuna zalumai kuma kareta. Wanga magana ta ita gaskiya kuma shi zan ba sai ya baya wannan sarautar.